الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 3 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 30 da watan 8 watan Agusta, miladiyya haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wataala muke roƙo da yau sa mu dace. Yau za mu tashi darasi na 28 a cikin jerin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Uldu, wanda yake darasi na 27 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun kwana a aya ta 190 daidai, faɗin Allah subhanahu wataala: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Yau za mu tashi aya ta 191, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Na'am.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Aya ta gaba.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Sai kuma ya ce:
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Barakallahu fik. Yau za mu fassara wa'annan ayoyi guda ku katil da ikon Allah subhanahu wataala. A ayar farko Allah ya ce: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. الله يتي: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku yaƙe su, ma'ana ku yi jihadi tsakaninku wa kafirai, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zamanto ita ce a sama. Ku gauza da abuganan gaba kafirai da suke bauta wa Allah subhanahu wataala, da suke bauta wa wani Allah subhanahu wataala, wanda suka zabar ma shirka akan musulunci. To Allah ce: waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su, ku yaƙe su a duk inda kuka tarar da su. A baya Allah subhanahu wataala yayi umarni da ayyaki, muka ce tace ayar farko da Allah subhanahu wataala yayi umarni da ayyaki. Malaman Qur'ani suka ce kalmar alqital da kuma aqdarikin takishoyin ta wal mutaradifat sun zo a so 96 a cikin Alqur'ani mai girma.
Inda Allah subhanahu wataala yake bayani akan yaƙi. To Allah ya ce waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, ku kashe su, ku yaƙe su a duk inda kuka tarar da su. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar ce waqtuluhum, ai ana nihi ayyuhal mu'minun, ya ku masu imani mummunne da kuka ba da rayuwarku dan addinin Allah subhanahu wataala ya haka, to ku yaƙi alladhina yuqatilunakum minal mushrikin, wa'inda suke yaƙakku daga cikin mushrikai, haythu asabtum maqatilahum, a duk inda kuka tarar da za ku iya yaƙar su, a duk inda dama ta baku cewa za ku iya gwabzawa da su, to Allah ya ce ku yaƙe su, ba a ce sai nan da can ba. Ji Allah subhanahu wataala ya ce haythu saqiftumuhum, a duk inda kuka tarar da su, ba iyakance muku huri ba, babu wani zarfu zama da kuma zarfu makan da aka iyakance. Sannan wa amnanakum wa amna'akum qatlahum, kuma ya tabbatar muku ya iya ba ku damar ku yaƙe su ba wata matsala, ba zai kawo ba rikici. To Allah ya ce kawai a watan a gubza yaki tsakaninku da kafirai. Nan malamai suka ce a wannan ƙarƙashin wannan ayar Allah subhanahu wataala yana karantar da muhimmancin abin da ya shahi zaman lafiya, amma tsakaninka da kafirai waɗanda ba sa bauta wa Allah subhanahu wataala, ba su yarda ba cewa musulunci shine addinin da ya kamata kowa yayi, ba su yarda ba Allah shine abin bauta, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya aiko. To Allah ya ba musulmi damar su yaƙa, saboda waqatilu fi sabilillahi hatta la waqatilu fi sabilillah da Allah ya ce a yaƙa a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Suwa za a yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, suke yaƙar ku. Domin kullun kafirai ba za su aje makami ba tun zamanin farko har yanzu akan musulmi, sai sun ga sun dunkusar da musuluncin nan. Shi yasa Allah subhanahu wataala a hurare da dama Allah yana bayanin shi Allah shine wanda ya alkawalin watan kare wannan addini nasa, walau karihal kafirun kuma walau karihal mushrikun, koda kafirai sun ki da mushrikai, to Allah subhanahu wataala zai bayyawa watan musulunci sakariya. Sai Allah ce wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su wa'annan kafiran. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala, al-khitab lil mushrikin, al-khitab al-afwan lil muhajirin, wannan maganan Allah yana fuskantar da ita ne da muhajirin wa'anda aka kora suka yi gudun hijira suka bar garin Makka suka je garin Madina, ko kuma sauran garuruwan su suka je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda kafirai sun matsa musu nan ba sun hana su su bauta wa Allah yadda suke so, to wannan ya sanya suka bar gari suka je garin Madina. Sai Allah ce waqtulu wa akhrijuhum, ku fitar da su kafirai min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku a farkon garin ku da kuke zaune shine garin Makka, nan kuka taso, nan kuke kasuwanci, nan kuka yi auratayya, nan kuka haifafa. Amma saboda bambancin aqida ku riƙe Allah subhanahu wataala da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ya sanya kafirai suka hana ku zama lafiya har ta kai kuka bar garin ku. To Allah ya ce yanzu ƙarfin ku kuma ya kai ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Ana nihin suwa? Ai kuffaru Quraish, kafiran quraishawa. Da wannan sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitina ta fi tsanani, tace mafi tsanani akan watan akan yaki. Menene ma'anar al fitna a nan? Malaman da suka ce wal fitnatu ai allati hamalukum alaiha, fitina da suka jefa ku akan ta, fitina da suke ciki akan suka jefa ku akan ta, yadda suke son ku bar addinin ku ku dawo zuwa ga addinin su. Suka ce ana nihin da alfitna nan ashirk wal kufr, ana nihin shirka wa kafirci, ma'ana shirkar da suke yi da kuma kafircin da suke yi na wani bauta wa wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba, da kuma roƙon wanda bai cancanta a roƙa ba sai Allah subhanahu wataala. Wannan ashaddu min alqatl shine mafi tsanani watan bisa abin da ya shafi watan abin da ya shafi yaƙi da za a yi. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ai shirkuhum billahi, hada Allahn su da wanda suke yi, wa kufruhum bihi, da kuma kafircewa Allah da suka yi, sun hada Allah da wani, ba su yarda ba Allah shine abin bauta da gaskiya. Sannan Malik ya cewa a'zamu jarman shine mafi girman laifi, wa ashaddu min al-qatl alladhi ghayyarukum bihi, bisa da yaƙin da suka jayo ku zuwa gare sa. Ma'ana shirka, yaƙi shine mafi sauƙi a rayuwa, Bisa da a hada Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, cewa annabin Allah ce: "Ijtanibu sab'a al-mubiqat, ijtanibu sab'a al-mubiqat." Ku nisanci ababe guda bakwai masu halakarwa, ku nisanci abubuwa guda bakwai da suke kai mutum zuwa ga halaka. Abu na barin da annabin Allah ya ambata, sai manzon Allah ya ce: "Ashirku billahi" ko al-ishraku billahi, hada Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta. Ba wani laifi mafi girma a rayuwa sama da mutum ya hada Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta. Duk abinda mutum zashi na laifi a khaffu ne, mai sauƙi ne, bisa da awaye gari mutum ya zamanto yana hada Allah subhanahu wataala. Shirka ce daga cikin ababen da Allah subhanahu wataala ya baiwa dama wa musulmi akan su doki takobi su yaƙa. Idan aka hada Allah da wani a cikin bauta, to Allah subhanahu wataala ya baiwa musulmin duniya dama cewa su kare addinin Allah subhanahu wataala, kada su yarda su bar mushrike su rayu a doron ƙasa. Da shirka ne da kuma abun da ya shafi watan da kuma abun da ya shafi zina. Idan mutum yayi zina, domin maza ake cewa la yahillu damu mir'in muslim illa bi ihda thalasin, bi halitta zubda jinin musulmi, mutum musulmi, sai da ababe guda uku. Aba guda uku ne kawai ke sanya a zubda jinin musulmi: an-nafsu bin nafs, mutum ya kashe rai. Duk wanda ya kashe rayuwa, ko da musulmi ne, za a kashe sa. Abu na biyu sannan kuma wasayyibu zani, tsoho wanda yake ma'auraci, wanda yake yayi aure, ai almutazawwij annake, mutum da iyali ko yayi aure kuma yaje yayi zina, a musulunci haddin sa kashi ne. Sannan kuma wal mufariqu lil jama'a, wanda ya kaurace wa aljama'a, wanda ya kaurace wa tawagar musulmi. Sai mutum na huɗu wanda alqur'ani ne ya tabbatar da ayake sa, shine wanda ya hada Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta. A cikin da Allah baya so a rayuwa, 'yan uwa, akwai zub da jini. Zub da jini babban laifi ne a rayuwa cikin watan abin da ya shafi shari'ar addinin musulunci. Allah subhanahu wataala baya son zub da jini, amma shirka take kawo a zub da jinin mutum. Allah ya kare mu. Sai Allah ya kashi wannan ayar ke cewa alfitna bi ma'ana al-ibtila, jarabawa, jarabawa. Ma'ana da ya zo a ta'awilin wannan ayar sai ke cewa hatta yarji anhu fa yasira mushrikan billahi min ba'di islamihi ashaddu alayhi wa adarru min an yuqtal muqiman ala dinihi. Yace kaga jarraban musulmi mai imani, a jarrabce sa akan ya bar addinin sa, ya dawo daga rakiyar addinin Allah, sannan kuma shine mafi sauƙi gare sa bisa da a kashe sa yana akan addinin Allah subhanahu wataala. Ashe za mu iya fahimtar wasu ababe a cikin wannan ayar. Mutun ya fita domin kare addinin Allah subhanahu wataala yayi shahada, abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake so gare sa, bisa da ya zauna ya ga ana bautawa wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah ya ce: "Wala tuqatiluhum indal masjidil harami." Kada ku kuskura, wala tuqatiluhum. Maluman nawa suka ce wannan lamun tufidun nahyi, tana nuna cewa nahayi ne, ma'ana bai halitta gare ku, ku masu imani musulmi, tuqatiluhum, ku yaki su mushrikai da kafirai, indal masjidil haram, agun masallacin Allah subhanahu wataala mai alhurma da yake garin Makka. Allah ce: "Wala tuqatiluhum." In ma yaki ya kama za ku yaki a wajen tsakaninku da kafirai, to kada ku kuskura ku yaƙe su indal masjidil harami, gun masallacin Allah subhanahu wataala mai alhurma, hatta yuqatilukum fi, hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku a ciki. Ma'ana bai dacewa da musulmi su ɗauki takobi wa kafirai a harami, ko dai sai in su kafiran ne suka fara yaƙar musulmi. To da wannan lokacin, a wannan lokacin Allah ya baiwa masu imani damar su ɗauki takobi domin su kare kansu. Akwai abin da malaman maqasidush shari'a suke kira da ad-daruratul khams, ababe guda biyar da musulunci ya zo yake defender, yake kariya. Musulunci ya kare su kuma ya ba da, ya shelanci kowa ya kare wa'annan ababen. Daga cikin abin da musulunci ya kare shine musulunci ya ba da kariya wa addinin ka. Duk wanda zai tabi addinin ka, kakka yarda. Allah subhanahu wataala bai yarda ba ka ba da dama wani wanda ba musulmi ba ya tabi addinin ka. Sannan kuma an baka dama kariyar mutuncinka.
Kaga mutuncin mutum shine ku rayu mi ka rayu cikin addini. Wallahi ba wani mutunci wa dan annabi Adam idan baka rayu ba a cikin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina kake ganin kana takama da wasu ababe na rayuwa da Allah zai maka a duniyan nan, idan har aka same ka kana wajen karantarwar annabin Allah, wallahi baka da sauran mutunci a duniya, baka da sauran mutunci gaban Allah subhanahu wataala. Babban mutunci shine ka zo wa Allah subhanahu wataala da addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Amma idan ka rasa wannan mutunci to ka rasa komai a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kare wannan mutunci a rayuwarmu. To Allah yake cewa wala tuqatiluhum 'inda al-masjidil haram hatta yuqatilukum fi. Kad ku yaƙe su mushrikai a masallacin Allah subhanahu wataala ta'ziman lil Ka'aba. Nan Allah subhanahu wataala yana son ya nuna mana girman ɗakin Ka'aba. Allah ya baiwa ɗakin Ka'aba kariya tintini, kuma Allah ba zai gushe ba yana baiwa ɗakin Ka'aba kariya. Ɗaki ne mai girman gaske wanda Allah subhanahu wataala ya girmama sa. Farko wanda ya fara gina wannan ɗakin shine annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi afdalus salatu wa atammu taslimat. Shine mutum na farin da ya fara gina ɗakin Kaaba. Duk da malumai sun shiga tawili, sun yi ikhtilafi, suka ce a'a mala'iku ne suka fara gina ɗakin Kaaba, amma qauli rajihi bi nasl kitabi, wanda ya fara gina ɗakin Kaaba shine annabin Allah Annabi Ibrahim. Tun daga wannan lokacin har yanzu Allah kariya yake bai wa ɗakin Kaaba. Shi yasa Allah ce wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ko duk wanda ya nufaci watan wani abu na zalunci a ɗakin Ka'abar, to Allah ce za mu dandana masa azaba mai daɗi. Allah ya kare mu. Lokacin da a shekarar da aka aihi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da ake kira da Amul Fil, ai an samu wani sarki da ake kira Abrahata ko da ya shirya roshe ɗakin Ka'aba, wanda mai kula da wannan ɗakin a wannan lokacin shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, watan Abdul Muttalib shike kula da wannan ɗakin. To Abdul Muttalib yana da Allah ya bashi wadata ta raƙumma. Ibn Hisham ya kawo asirar tasa cewa ana kiyan raƙumman sa a bakin gari. Wannan sarkin ya to da giwaye ya nufaci ɗakin Ka'aba domin ya roshe ta, sai yayi garkuwa da wa'annan raƙumman Abdul Muttalib wanda ke shine mai hidima da ɗakin Ka'aba a wannan lokaci. Abdul Muttalib bai wata wata ba, sai bai wasa ba, sai ya zo gunsa a gun dan ya yayi belin wa'annan raƙumman nasa. Sai ce masa kamar baka san me na zo yi garin Makka ba. Sai ya ce wannan dukiya na wannan nawa ne, wannan raƙumman nawa ne, amma shi kan ɗakin akwai mai shi, shike ba shi kariya. Kuma kun ga irin kare da Allah subhanahu wataala ya bai wa ɗakin Ka'abar, digiwaye ya zo da askara sojojin yaƙi ya zo domin ya roshe ɗakin Ka'aba, amma Allah subhanahu wataala ya turo masa tsuntsaye suka jefa wa'annan rundunonin. Allah subhanahu wataala kuma ya haikoto mana abin alabari a Qur'ani. Allah ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Na'am.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga ba, ashe baka tsaya ka lura ba irin yadda ubangijinka yayi wa ma'abuta giwaye, irin yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, shin bai sanya makircin su a cikin bata ba? Allah subhanahu wataala ya taushe musu basira, suka gasa gane cewa ɗakin nan hobe tabuwa. A ƙarshe Allah ce wa arsala alaihim tayran ababil, ubangi subhanahu wataala ya tura musu wasu tsuntsaye daga jahannama. Wa'annan tsuntsayen suna ɗauke da watan kowane tsuntsu yana ɗauke da dutse guda uku, dutse ɗaya a bakinsa, dutse guda biyu a kafafunsa. Allah ce tarmihim bi hijaratin min sijil, haka ta dinga jifar su. Kowane dutse idan aka jefo akan wanda aka jefe sa sai ya daga tsakar kansa sai ya fito ta bayansa. Haka Allah subhanahu wataala ya dirkake su. Dan Allah na maka cewa ɗakin nan mai girman gaske ne. Kuma lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe, lokacin da manzon Allah cika shekara 25, Ai sun so aka yi shela cewa kowa ya ka gudunmuwa a jaddada bina'in Ka'aba, amma wallahi Allah bai yarda ba duk wanda dukiyarsa ta haramun ce ya sanya cikin wannan ɗakin Ka'aba. Allah ya tsarkake sa ma'anawiyan wa maddi, ta kowane ɓangare Allah ya bai wa ɗakin Ka'aba kariya. To shi yasa sai Allah ya ja hankalin masu imani anil kaffi, wato akan su kame game da yaƙi a wajimi a ɗakin Allah subhanahu wataala. Maluman tafsiri sun yi saɓani, suna da zancentuka guda biyu akan wannan. Suka ce hadhihi al-aya mansukha, wannan ayar an shafe ta, an shafe ta. Ko suka ce a'a, muhkama, wannan ayar ana aiki da ita. Malumai sun kasu kashi biyu gun fassara wannan ayar. Suka ce a'a, bai halitta mutun yayi musulmi su yi yaki a ɗakin Ka'aba. Wasu suka ce a'a, ya halitta mutun yayi yaki, musulmi su yi yaki a ɗakin Ka'aba, ai hukuncin wannan ayar an shahita. Dalilin mutanen farin al-Imam Mujahid alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi da al-Imam al-Tabari da al-Imam al-Baghawi sun kawo wannan bayanin cewa al-aya muhkama, wannan ayar ana aiki da ita, wala yajuzu al-qital, wala yajuzu qitalu ahadin fil masjid al-haram. Suka ce bai halitta mutun, kowane mutun ne ma bai halitta ga kowanne musulmi ya yaƙi ya kashe mutum ɗaya a ɗakin Ka'aba, illa ba'da an yuqatal, sai in ya abun nan, sai in ya neme sa da yaƙi, sai in ya yaƙe sa. Suka ce bai dace ba musulmi ya watan ya yaƙi kafiri a ɗakin Ka'aba sai in shi kafirin ne ya yaƙe shi a ɗakin Ka'abar. Wannan shine ra'ayin al-Imam Tawus da al-Imam watan Abu Hanifa. A ƙarƙashin wannan sai rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa a ranar da aka yi budin fathu Makka, manzala ya ce wa inna hadha albalad haramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan gari na Makka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi harami, ma'ana Allah ya haranta zubda jini a cikin sa tun ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Fa huwa haramun bi hurmatillahi ta'ala ila yawmil qiyama. Dan haka haramun ne zubda jini a cikin wannan garin da alhurmar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fa innahu lam yahill alqital li ahdin qabli. Tun a zamanin baya Allah bai taba baiwa wani annabi dama ba ya zubda jini yayi yaki a cikin ɗakin, a cikin garin Makka. Walam yahilli sa'atan min nahar illa sa'atan min nahar, nima bai halitta ba, ba halitta bai yin yaki a cikin sa sai awa ɗai wato na rana. Lokacin da manzon Allah ya shigo, an baiwa manzon Allah dama duk wanda ya tare sa game ɗakin Allah to kawai a watan yami ya kashe sa. Dan haka manzon ta fa huwa haramun bi hurmatillahi ta'ala, wannan ɗakin Allah subhanahu ya sanya shi haramun azub da jini da alhurmar Allah subhanahu wataala. Wannan shine sancan mutane suka ce wannan ayar watan tana aiki cewa mutum zai iya yakar wanda ya yake shi a ɗakin Ka'aba. Amma al-Imam al-Qatada har yau a cikin tafsiru al-Imam al-Tabari da al-Imam al-Baghawi da kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce al-aya mansukha, wannan ayar an shahita bi qawlihi ta'ala, da fadar Allah ce fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Idan watanni masu alhurma suka shude, to sai a yaƙi mushrikai a duk inda ku same su a cikin watanni masu alhurma. Idan suka shuɗe, Allah ya ce kawai ku yaƙe su a duk inda suke. Ma'ana ba yi istisna'in ba cewa ban da guri kaza, kawai abin da ba a buƙata kada a yaƙi a cikin watan al-ashhurul hurum guda huɗu, da Rajab da Rajab da al-Muharram da Zulqa'ida da Zulhijja, wannan ba a yaƙi a cikin su. Wasu kuma su ƙara cewa har yau da Allah ya ce waqtulul mushrikina haythu saqiftumuhum, ku kashe mushriki a duk inda kuka iske su, yana nufin har ɗakin Ka'aba ma idan an samu mushriki wato a kashe sa. Da wannan suka ce liza yajuzul ibtida'a bil qital, suka ce dan haka ya dace musulmi su yaƙi kafiri a cikin watan harami. Su kuma suka kawo hujja da cewa suratu Bara'a ta sabka ne bayan shekara 2 da sabkar suratu Baqara, tunda a Baqara ne Allah ya ce waqtul mushrikina haythu wajadtumuhum.
A kashe mushriki a duk inda aka iske su. To ai wannan ayar kuma ta sabka ne watan bayan shekara 2 daga sabkar suratul Baqara. Sannan kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, akwai wani kafi da ake cewa Ibn Khatal, watan ya makale da rigar ɗakin Ka'aba, amma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam watan kuma ya ba da umarni na kashe sa. Ibn Khuwaiz min Dad alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma ya ce wannan ayar mansukhiya ce. Ijma'in malamai sun taru akan cewa idan kafiri ya zo ɗakin Ka'aba, kafirin mutum ya zo ɗakin Ka'aba ya hana musulmi bautawa Allah subhanahu wataala, to suna da damar su yaƙe sa a nan. Idan ya ce bazan bar ku ba ku yi aikin hajji ko ku yi sallah, to Allah subhanahu wataala ya ba su damar su yaƙe sa koda ko shin bai fara yaƙi ba. Amma alqaulu sahih injin malumai, abin da malumai suka haikace irin su Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala, shine cewa wato aya muhkama tana aiki, ba a zubda jini a ɗakin Allah subhanahu wataala. Wallahu ta'ala a'lam. Sai Allah ce fa in qataluukum faqtuluhum, ko idan suka yaƙe ku, su suwa su kafirai suka yaƙe ku a cikin ɗakin Allah mai alhurma, to Allah ce faqtuluhum, kuma ku yaƙe su, kar ku yi wata wata. Ma'ana an baka damar kai mi ka kare kanka a rayuwa, kakka yarda mutun ya kawo maka hari ka zauna haka kawai shikenan. A'a, ka kare kanka sai iya inda ƙarhinka ya kare, kakka zauna musakaga baka baiwa kanka kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar da mu mutun ya dinga ba da kariya. Shi yasa annabin Allah ya ce ma idan mutun aka kashe sa wajen kare dukiyarsa yayi shahada, idan aka kashe mutun wajen kare mutuncin kansa manzo Allah ya ce yayi shahada. Ashe kada ka yarda barawo ya zo gidanka ka tsaya saka ka kawai shikenan dan gudun wai kasan in ba irin ƙasashen mu ba da ƙarancin fahimtar addinin musulunci ya yawa, barawo ya haura gidanka ka ji masa, ya haura gidanka ka kore sa, wajen kore sa ya jimu, kuma wai a zo komisariya wai a ce sai kai masa magani. Ai sai ƙasashen nan irin da wawanci da addini bai zahara ba. Annabin Allah ne kata da mu duk wanda aka kashe wajen kare mutuncin kansa da dukiyarsa to ya mutu ne a tafarkin Allah subhanahu wataala. Da haka musulunci ya bai mu kari, ya ba mu daman muhimmi kowa ya kare kansa. Kakka zauna ka ce kai a'a ka dogara da Allah, ka dogara da Allah, amma kuma mi idan aka ka maka farmaki kai ƙoƙari ka kare kanka. Ai da wannan ne manzon Allah baya wasa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ai sahabban annabi duk inda za su da mi suke yawo, suna yawo da mi da takobi. Ai musamman ma in za a hita ba za su yarda su tai haka nan. Mun karanta a satin da ya gabata manzo Allah zai tafi umratul qada'a ne, amma bai yarda ba ya fita haka nan sagaga, sai da annabin Allah ya ɗauki mi takobi saboda kariyar kansa. Da haka musulunci ya ba da dama kowa ya kare kansa. Kakka yarda a zalunce ka, la darara wala dirara, ko ba cuta a cikin musulunci kuma ba da ka cutar ba, kai ba a yarda a cutar da kai ba, wanda ya so cutar ka kuma ka kare kanka daga gare sa, kuma ba a yarda ba ne cuce ka. Ina fatar mun fahimta. Shine Allah yake cewa fa in qataluukum faqtuluhum, idan suka yaƙe ku kuma ku yaƙe su, idan suka kashe ku wato kuma ku kashe su. Allah ce kazalika jazaa'u zalimin ko kafirin, kamar da haka ne sakamakon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce fa in tahaw,
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa in tahaw, idan suka kare suka kame game da zubda jinin ku musulmai, suka kare, ai fa in wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Allah ce ku yaki wanda ba su yi imani da Allah subhanahu wataala ba, ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, sannan wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa harantar da abin da Allah ya haranta, shan giya, cin naman alade da sauransu. Sannan wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya, min alladhina utul kitab, daga wanda Allah ya bai wa littafi, al-yahud wan nasara. Allah ta hatta yu'tul jizya, ko ku kashe su ko kuma su dinga ba da mi jizya, su dinga ba da yanko a cikin ƙasa a matsayin su na haura garin da ba garin su ba. Yanzu sai ka iske irin ƙasashen mu, sai ka iske arne sai ya hika jin daɗi a ƙasar nan, arne sai ya hika morewa a rayuwar nan, sai zaman to kare da za a bashi kai dan ƙasa ba za a baka wannan ba. Kuma duk Afirka gaba ɗaya, wallahi na faɗa da babban, duk Afirka gaba ɗaya ba inda étranger zai shigo ya ji daɗi ya wala har ma ya ci wa ɗan ƙasa mutunci kamar irin Niger, babu wallahi. Duk Afirka gaba ɗaya Babu inda dan étranger, dan wata ƙasa zai shigo kuma wanda ba musulmi ba, Kirista, ya zaka ya ci mutuncin musulmi, ya walakantar da shi, kuma a zauna ba wata doka, sai irin wannan ƙasar tamu ta Niger. Allah subhanahu wataala ya gane da shugabannin mu. To shine malaki Allah ya ce fa inin tahau, idan suka kame daga yaƙin ku ko kuma suka musulunta, wato suka musulunta, suka shiga musulunci, suka bi abin da Allah subhanahu wataala ya dora muku na farillai, sannan kuma suka bar abin da suke akan na kafirci, to Allah subhanahu yake cewa kuma suka bar bautar gumaka, sannan kuma suka daina ƙetare iyaka akan musulmi, to fa inna Allah la yuhibbul mu'tadi, fa inna Allah ghafurur rahim. Ubangi subhanahu wataala mai gafara ne, mai jinkai. Allah subhanahu wataala a nan ya umarce mu watan da mi da cewa idan sun tuba, fa inin tahau, sun tuba ko suka musulunta ko suka ba da jizya, to Allah ya ce Allah subhanahu wataala ghafurur rahim ne. Kadibi irin rahamar Allah subhanahu wataala, yadda Allah yake da tausayi, yake son bayunsa su shiga aljanna. Mutun ya kashe musulmi, ya zubda jini, amma kuma ka dawo ka tuba, da kai da wanda ya shi musulunta shekara 100 zaman matsayin kuɗe wajen Allah subhanahu wataala. Haka manzon Allah ya rayu da sahabbai, akwai wanda sun zubda jinin musulmi a baya, amma Allah subhanahu wataala kuma ya gafarta musu, suka dawo aka ci gaba da tafiya ta addinin musulunci da su. Ba abun da yake musulunci wato tsari a rayuwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su. Susuwa su kafirai kenan. Wa za su yaƙa kuma wa za a yaƙa? Ku musulmi ku yaƙi kafirai. Ad-damir yaudu ila al-kuffar wal amru lil mu'minin. Umarnin da masu imani ne, ku ne Allah yake baiwa ƙordakin ku tashi ku yaƙa domin addinin Allah wato ya yaɗu a ta ko ina. Wallahi da jihadin nan ne sahabbai suka tallata addinin Allah subhanahu wataala. Bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ɗaya ya san irin garuruwan kafirai da aka ci da yaƙi, da aka sanya su musulunci ta hanyar takobi. Allah ɗaya ya san yawansu. Abubakar Siddiq yayi, shi ya fara. Manzo Allah san yana rasuwa, ababe kamar haka suka fita. Na fara aka samu zuhurul mutanabbi'in, aka samu mutanabbi'in masu iddi'a'in annabtaka, suka ce su annabawa ne zamanin wa Abubakar ne Siddiq. Aka samu almurtaddin, wai suka yi ridda, suka ce su addinin ma gaba ɗaya ba su yi, sun bar musuluncin. A zamanin Abubakar ne Siddiq aka samu wasu musulmi suka ce su za su yi sallah amma zakka kan ba su ba da zakkar dukiya, tunda manzon Allah ya mutu dukiyarsu daga yanzu ba su ƙara fidda zakka. Dama wata info ce manzon Allah yake amsa gare su, kuma ya mutu ba wanda za su ƙara baiwa dukiyarsu. Abubakar ne Siddiq ya ce wallahi sai na yaƙe ku. Haka ya fito ya jajirce, sahabbai suka yi masa mitinkin kansa, aka masa zama. Daga ciki akwai Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Yace haba, baka ga abin da muke ciki ba cikin jimamin rasuwar manzon Allah? Ina muka damar ta yaƙi? Ka zauna mana abin da suka saura a tsahiya da su. Haka ne ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka ko man faraqa baina as-salati waz-zaka. Yace na rantse da Allah, matuƙar ina numfashi a duniya zan yaƙi wanda duk ya raba tsakanin zakka da sallah. Duk wanda ya raba zakka da sallah, ya ce wallahi sai na yaƙe sa. Yace ba ku ji abin da manzon Allah ya ce ba? Yace Allah ya umarce ni akan in yaƙi mutane, sai umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, sai sun shira ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su yi sallah su ba da zakka. Yace duk wanda ya hana zakar dukiyarsa wallahi sai na yaƙe su. Ce kai, bari in gaye muku, da a ce muku mutanen nan suna baiwa manzon Allah zakkar igiyar suke daura dabbobin su da ita ake ba da zakka, suka kasa ba da zakkata, ya ce na rantsi da Allah sai na yaƙe su. Haka Abubakar Siddiq ya shirya runduna ga wayancin almutanabbi'in masu kiran annabtaka da ayin annabtaka. Musailamatul Kazzab ya ja diwa daga cikin mutane, ya fito ya ce shi annabi ne. Duniyar musulmi ta shiga cikin rudani, ba hanya ɗaya da za a haɗa kan musulmi a duniyar wannan lokacin sai ta an yaƙe wa'annan kafuran. Haka me yake da suna Abubakar Siddiq ya shirya runduna ƙarƙashin Usama da kuma Khalid bin Walid, ya ba su tuta, ya ce ku je ku yaƙi wa Ku yaƙi Musailamatul Kazzab. Ta wani ɓangaren kuma ya je ya yaƙi wayancin mutanen suka hana zakka. Bayan rasuwarsa, bayan ya shekara biyu, da kuma cikin ikon Allah subhanahu wataala wayannan mutanen suka dawo addinin Allah subhanahu wataala. Lokacin da komai ya daidaita, gwamnati ta zauna daram, Umar dan Khattab ya ce laulaka la zalzala al-islam wa halaka al-muslimun. Wallahi ba dan kai ba Abubakar Siddiq, da Allah ya yi mana baiwarka cikin mu, da musulunci ya gigiza kuma da musulmi sun halaka. Ta wace hanya aka bi? Ta dole sai an yaka. Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, da ya hauka ragar mulkin musulmi, yayi futuhat. Tarablus shi ya buɗa ta, Iskandariya shi ya buɗa ta, shi ya buɗa Sham da Yaman duka shi ya buɗa su. Yaje aka yi yaka, ko ku musulunta ko kuma mu kashe ku, haka aka tai suka musulunta. Ina ba ta mun fahimta. Yanzu to miye yanzu ya halitta a wannan zamanin a ɗauki takobi ko bindiga a je a yaki? Almai gaba da sun tafi akan cewa abin da yake a yanzu shine karantar da mutane addini, domin da annabi ke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Ba jihadin da yake yanzu jihadun nafs, kai kare kanka, tsare kanka. Alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha hadaytum. Yi ƙoƙari kai ka tsare dokokin Allah subhanahu wataala. Yanzu zaka da sunan musulunci mutanen da ba su iya karanta Fatiha ba sun fito su kai hari, suna Allahu akbar, suna kashe musulmi. Ba fa musulmi ba Allah ya ce a kashe, Allah ya ba da umarni a kashe wanda ba musulmi ba ne. Zub da jinin musulmi haramun ne. Ubangi subhanahu wataala ya haranta watan zub da jinin musulmi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Allah ya ce waqatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har kad awaye gari watan fitina ta zamanto a cikin doron ƙasa. Menene fitina a wannan ayar? Masu ga ce alfitna watan ana nihin abin da ya shafi shirka da kafirci. Domin jarabawa ce, shirka fitina ce, kafirci fitina ce. Mutum ya waye gari yana bauta wani wanda ba Allah ba, wata fitina ta kai wannan a duniya. Ba wata fitina a duniya mafi girman hadari a rayuwa kamar a waye gari mutum na bauta wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. To Allah ya ce waqatiluhum hatta la takuna fitna. A ƙarshen wannan ayar malai suka ce waqatiluhum, Allah subhanahu wataala yayi umarni bil qital li kulli mushrik fi kulli mawdi'. Allah yayi umarnin a yaƙi dukkanin mushrike kuma a kowane wuri. Wannan kaga ra'ayin wai suka ce waccan ayar watan nasikhati, Allah ya shaye hukunci ta ko? Ko suka ce a'a, ai ku yaƙe su, ku yaƙi wayancan mushrikai, qatilu haula'i alladhina qala Allahu fihim fa in qataluukum faqtuluhum. Ma'ana Allah yana nihin kada ku soma yaƙi sai in an soma, sai an tabo ku. Kada ku fara tsangwamar kafirai sai in su ne suka tsangwame ku. Wanda kauli mafi rinjaye in ji malaman tafsiri shine watan kaulin farko cewa watan qatil amara Allahu al-qital li kulli, amara Allahu al-qital, Allah ya umarni a yaƙi kowane mushriki a cikin kowane waje, a duk inda mushriki ya tabo ka, kafir ya tabo ka, to Allah subhanahu wataala ya ba da damar da a yaƙe sa. Allah subhanahu sai yake cewa fa inin tahauko, idan suka hanu, suka tuba anil kufri, akan kafirci, suka daina yaƙar musulmi. Kuma mu san cewa wallahi alazim mushrikai da kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar musulmi ila yawmil qiyama. Kullun gurin su shine su ga sun tabbatar da kafirci a duniya. Yau kadibi musulmi sun yi kwance da kaya ta yadda zagon ƙasa ake kai musu, an ji tunanin musulmi baki ɗaya, an sanya musulmi rarrabuwar kanu, ana hada ku fada da junanku, ana sanya kuna kashe ƴan uwanku, ana sanya kuna kashe musulmi, ana sanya an ba ku makamin ne ba dan komi ba sai dan a ga duniyar musulmi da musulunci suna cikin haɗari. Wannan abun shiryeyin abu ne. Duk wanda yake sauraron labaru, yake kallon siyasar duniyar yanzu, ya san irin abun da ke faruwa a ƙasashen musulmi a wannan zamani. Makirci ne da cikin makirci suwa makircin Yahudawa. Su ne ke kulle-kulle domin su ga sun hana musulmi shakat, sun hana musulmi su bauta wa Allah subhanahu wataala. Kadibi irin abun da ya faru a ƙasar Mali a satin nan, sati biyu da suka huce, irin ƴan ta'adda da suka kai hari, ko kuma da sojin Mali suka kai wa ƴan ta'adda hari, aka gano cewa Ashe akwai hannun waton makiya Allah a cikin wannan al'amari. Har Mali ta ɗauki aniyar kai Faransa a kotun koli ta duniya cewa za ta yi shari'a da ita. Ba san kuna sauraron labaru ba, wannan abin ya faru. Sai da kullun gurin su ya za su yi su hada ku fada da wannan ne. Satin da ya gabata na faɗi cewa yau ƙungiyoyin addini a ƙasar Niger sun fi ƙungiyoyin siyasa yawa. Ƙungiyar addini sun fi ƙungiyoyin siyasa yawa, kuma kowane famar da yake da fafatuka miye zai developing ƙungiyarsa, ba fa me zai kawo ci gaba wa addinin Allah ba. Sabanin sahabbai ridwanullahi alaihim, ƙoƙarin su ya za a yi addinin Allah ya tafi. Kisa har sahabban annabi suka bar duniya wallahi ba sa da firq. An dai samu khawarij da mu'tazila sun bar sun rabu, su wannan firq ne suka fita cikin musulmi, amma kan musulmi a hade yake. Ba irin makircin da Yahudawa ba su yi ba domin a hada musulmi fada. Lokacin da manzon Allah ya rasu, har sun shirye cewa musulmi mutanen Makka su koma garin Makka arama su samu su sa jagoransu, mutanen Madina su zauna garin Madina su sanya jagoransu. Amma da ikon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya daurar da hankalin musulmi suka zamanto tsintsiya da madaurin ki ɗaya. Da wannan muke kira wa ƴan uwa masu tarin albarka, wallahi musan ba abun da ya kai haɗin kai daɗi, ba abun da ya fi haɗin kai daɗi a rayuwa. Ku zauna, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Haka Allah ya ce al'umma ɗaya kuke, baban mu ɗaya, uwan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, annabi mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, Ubangiji ɗaya muke bautawa, kuma dukkanin mai muka mutu wuri ɗaya ake sanya mu, shine kabari. Kuma dukkanin mu mun yi imani cewa idan muka tashi kiyama ce ta tashi, kuma wallahi akwai hisabi, akwai mizani, akwai sirati, kuma akwai aljanna, akwai wuta. Dan Allah in dai da gaske muke musulmi muke, to miye na gaba wa juna? In dai dan Allah muke addinin nan, miye zai kawo kana kyamar dan uwanka musulmi? In dai dan Allah muke yin wannan abun, me zai hana aran ma dan kana ƙungiya kaza, ina ƙungiya kaza, ka shirye wa'azi bazan je ba? In dai Allah ake wa. Amma yau sharrin turawa ya kai ta kawo cewa musulmi da musulmi, kaga wannan musulmi ne yana ikrarin sunna yake, wannan yana ikrarin sunna yake, amma a zo ana wa'azi sai ya koma yana zagin masu wa'azi, ya ce ai ƙungiya kaza ce, ai kaza ne, ai kaza suke yi, ai kaza suke yi. Wannan abin ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Gigar kake kana tsegumi ne fa abin da ba a sanya ka ba. Shi yasa wallahi da salafus salih sun irin abin da muka yi, na rantse da Allah da dukkanin mu yanzu Allah ɗaya sai inda muke a rayuwa. Da har yanzu ba a daina darma walki ba, da har yanzu ba a daina bori ba, da har yanzu ba a daina guru da laya ba, da har yanzu wasu kan Allah ɗaya sai inda suke. Salafus salih sun dage kware da gaske wajen su ga sun tabbatar da an samu haɗin kai a cikin al'ummar musulmi. Manzo Allah kira ya ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a. Na hore ku da zama a cikin jama'a, na hore ku ku zamanto tsintsiya madorin ki ɗaya, domin taimakon Allah yana tare da Allah, yana tare da jama'a. Taimakon Allah yana tare da jama'a. Taimakon Allah yana tare da jama'a. Ɗan uwa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Kuma wallahi duk abin da ke kawo rarrabuwar kanu, kaga ƙungiyoyin addini sun yawa, mala abu guda uku ne kawai. Abu guda uku ne zuwa abu biyu ne zuwa uku. Abu na farin, son shugabanci. Son shugabanci na halakar da mutum. Kaga son shugabanci na daga cikin abun da ya taimaka aka samu yawaitar firaq na addini a ƙasar nan. Kowa so yake a ce shine shugaban ƙungiya kaza, kai ne shugaba kaza, kai ne shugaba kaza. Allah bai dora ma kowa ba sai ya shugabanci. Allah bai dora ma kowa ba sai ya shugabanci. Kuma shugabancin nan wanda mutane suke ta fafusuka, kana ganin wai ƙungiyar addini ce ko ƙungiyar kaza ce. Na race maka da Allah, billahi alladhi la ilaha illallah, da za a ce maka an sanya ga shugaban masu buga fiyo wata a ƙasar nan, wallahi alazim idan ka je kiyama sai Allah ya tambaye ka akan waɗanda suke ƙarƙashin ka wanda ka shugabanta. Balantana ƙungiyar addini su kutum ta har yanzu ƙasar nan fa akwai inda ba su iya sallah ba, har yanzu ƙasar nan akwai wanda ba su iya wankan janaba ba, har yanzu ƙasar nan akwai wanda sai da ake bautawa wasu ake tunawa ba, har yanzu ƙasar nan wasu ba sai da ake sigar aure ba, har yanzu ƙasar nan ba sai da ake magawa wanka ba, har yanzu a ƙasar nan wasu ba su san yadda ake wa manzo Allah salati ba, har yanzu ƙasar nan wasu ba su san yadda ake wato ake addu'a bayan an binne mamaci ba.
Har yau ƙasar nan wanda ba su san me ake cewa musulunci ba. A wannan lokacin ne fa muke da cin kanmu. Wannan ya kadibi, Allah ya ji kansu Malam Umar Sani Tambari, Allah ya gafarta masa, shugaban farko na ƙungiyar addini garin nan. Wallahi malam ya iya ƙoƙarin sa. Wallahi alazim, lokacin da Malam Sani yake jagora a ƙasar a garin nan, akwai wasu kungiyoyi na sauran, amma wallahi baka ganewa. Duk inda za a wa'azi, malam zai sa ai shela a ga wa kowa, kuma a fita da kowa a ce ayi wa'azi a karantar. Malam bai taba damuwa da sai yayi wa'azi ba, malam bai taba damuwa sai ya hawo minbari ba. Bukatar sa shi dai al'umma ta zam madaurin ki ɗaya. Amma tun da aka ce Malam Umar Sani Tambari ya bar duniyar nan, tun wannan lokacin har yanzu ta bata zauna lahiya ba. Gaba tsakanin malamai sai abin da ya ci gaba, sai abin da ya ci gaba. Wai kakin a zo kan 'yan siyasa fa, wannan masu kiran kansu masu riƙe da littafin Allah ne fa, masu cewa su ne ahlullahi wa khasatihi, su ne masoya Allah, suke irin wannan aqidun. Ina wa'azi, kana wa'azi, kana wa'azi, ban zuwa. Dalili ba ƙungiyar mu bace. In na ga ka biya da mutaka zaka je wajen wa'azi, zan soke ka, ba zan faɗi alkhairi ba. Alhali Annabi Muhammad ya karanta da mu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ratashi alkiyama, in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Haka muka ta rayuwa, ababen sai ƙara damewa suke. Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Yanzu ƙungiyoyi garin nan sai dai kawai a ce Allah ya kawo sauƙin al'amari. Gashi kuma siyasa ta shigo, har yau ita ma ta kawo ta taimaka tata wajen rarraba kawunan al'umma. Wannan na fati kaza, wannan na fati kaza. Kuma ba wanda ake turo, ba wanda wata yake mutuwa a turo masa buhun shinkafa. Malam Jabir, ba wanda ake turo buhun shinkafa. Amma sai ka ga wai dan dai kana farti kaza, ina farti kaza, sai in dinga gaya maka maganganu na zalunci, ina fadar ashar akan ka, in zage ka, in ci mutuncin ka, yi maka ƙarya, yi maka kazafi. La ilaha illallah. Har ma wasu fa saboda dalilin siyasa, wallahi akwai wanda ba sa sallah a baya wasu malamai, saboda malam wane dan farti kaza ne, ni kuma ban fartin shi kenan, ba zai sallah baya gare sa ba. Iya kuma abin da yake shigo mana kwanan nan har yau, wanda musibar ce wannan satin nan na yi bayani akan ta abin barin nan na Juma'a, cewa musibu da kuma ƙoƙarin raba kan ƴan uwa ƴan kasuwa da ake ta ƙoƙarin ayi, ƙoƙarin raba kawunan ƴan uwa da ake ta yi. Abin da nake so ƴan uwa su gane shine, ba za mu gane muhimmancin haɗin kai ba wallahi sai in mun shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Yanzu ka dibi Najeriya abun tausayi, ka dibi Najeriya abun tausayi. Duk me ka musu wannan shine daga cikin abun da ya kawo arewa matsala, malam, shine akwai rashin haɗin kai. Yau da ƴan arewa za su haɗa kawunan su, su zama to tsintsiya madorin ki ɗaya, su me da Allah cikin su, sa Allah cikin al'amarin su, su me da arewa gaba, wallahi za su samu solution ke matsalolin su na rayuwa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To Allah yake cewa fa in tahaw fala udwana illa ala zalimin. Idan suka kame game da abun da ya shafi yaƙarku, suka kame game da yaƙarku ku masu imani, to Allah ce fala udwana illa ala zalimin. Babu nuna adawa, babu sauran gawatan, sauran kiyayya sai akan wanda yake azzalimi. Ashe duk wanda yake mushriki menene? Azzalimi ne ko? Duk mushriki azzalimi ne. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girman gaske. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya muna tsari da shirka da kuma ma'abotanta. Allah ya kare mu da sharrin masu sharri, ya iya muna abin da ba mu iya wa kawunan mu. Abin da muka fara da zama to gaskiya, Allah ya ba mu ladasa. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassul da sunan Allah subhanahu wataala al-hayyu al-qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk wata buƙata Allah ya biya masa. Mara lafiya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bauta masa da lafiya da ya ba mu. Muna addu'a wal imamin wannan masallacin, Malam Ibrahim Abdul Karim, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi da imani, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ɗan kasuwa suke taimaka mana cikin harkar tahiyar da'a wannan, Allah subhanahu wataala ya taimaka musu a kasuwancin su. Duk wanda ke kawo gudunmuwa a rayuwa cikin wannan addini, Allah ya taimaka masa. Wanda kuma baya yi, Allah subhanahu wataala ya tilasta watan ya sanya masa yi a cikin zuciyarsa, bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay'in. Akwai ƴan uwa da suke awwa bai kware da gaske, wanda ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka ka musu da alkhairi. Kun ga wata sabon rekoda da muka fara karatu ne ta a wannan sati, ƙoƙarin wasu ƴan uwa ne suka yi ƙoƙari wajen Tabbatar da wannan alkhairin. To muna roƙon Allah subhanahu wataala watan ya masanya musu kuma sanya da mu da su aljanna ce mu kuma mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.